Ga almajirai suna nan, ga 'ya'yan mutane da mutum ka jajjawo su, ka zo ka ce za ka jagorance su, ka ce kai ne shugabansu, ka ce ku zo su zo ku yi wani tafiya. Wannan tafiyan nan ka ce a yi wulgi da koyarwar Rasulullah, inda aka kawo su hadisan da suka inganta, inda ya nuna muna rakoyin sallan da za a yi, inda manzo Allah ya nuna ya ce a yi sallah kamar yadda ya yi, irin yadda shi ya yi, ya yi kama da yadda ya yi, adadin da rakoyin duka su yi daidai daidai daidai. She mutum ka ayan mutane ka ce musu kamar no, kai kana da wani fahimta daban, ka gano abin. Aka ce ka kawo hujja, ka kawo wannan dalilan, mutum shi ka kama kanka kana subhanallah, yanzu ya za ka yi? To yanzu ayan mutane nan dare da rana suna muna sako, suna cewa kamar suna so malaman su su faɗi musu gaskiya, suna neman hujja, suna neman dalilai, wai a bar wasanni da shanin rayuwarsu. Abin da yasa suka ce wai da shanin rayuwarsu shine sun san kaman bauta, ibada, musulunci shine mafita, shine abin da yake Allah azza wa jal zai duba, in yayi daidai ka tsira, in bi daidai ba ka yi asara. Wasu suka ce wai su malam Dangungu wai suna son su yaudare su. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wato nan kan Cable FM ba dunkule magana, ba kame kame, ba haka, ana zuwa ne straight straight. Duk da kake saurara kuma, in kana da abin fada, ka san kai ba za ka kira mu gaya ba, to ka kira, ka kira, ka zo ka yi magana. In ka kira kuma ka cancanci ka sha wutar kuma ne, ni da kai mu wasan wuta. Sheikh ko Malam Dangungu, Malam Muhammad Osman Dangungu, shi ne shugaba na wato waɗanda wasu ke kiran Kur'aniyun, wasu na kiransu yan Kalakato, wasu na kiransu yan Tatsine na Nigeria da Africa. Shi ne shugabansu, musamman kuma West Africa. To shi wannan bawan Allah na mishi tambaya, ya kasa ikari kanshi da amsa. Na ce almajiran shi, mabiyan shi wanda yake jagorantansu, sun ce wa tun da suka zo suna bin wannan kiran da yake yi, ya kasa ya ba su ayoyi, ayoyi cikin Alkur'ani inda Allah azza wa jal ya ce sallan Maghrib in ka zo za ka yi, ka yi shi adadi rakoyi uku uku, ba huɗu ba. Sannan sallan wato ishayi kuma, inda azza wa jal ya ce in ka zo yi sunan shi sallan ishayi, ka yi shi raka huɗu. Sannan sallan azafar asar, shi kuma ka ce maka in ka zo yi wanga guda biyun ga rakoyinsu adadin huɗu huɗu ne. Sannan fajar, sallan asubahi, shi kuma in ka zo yi, inda Kur'ani ya ce maka kuma shi kuma za ka yi shi raka biyu ne, za ka yi shi raka biyu ne. Bayan wannan kuma me za ka karanta an kan wannan wuraren nan? Malami ya ce wa duka yana da amsan nan, amma matsalan ne wai an hana almajiran shi tambayan shi, yasa ya zo zauna wannan tambaya babu. Ku ne ku zauna ku yi shiru, a wawware muku idanu, a yi muku wani magana daban, amma kan wannan in an tashi dai ku yi. Wasu almajiran suka ce in ana sallan nan, su da kansu san kama wannan munafuci ne, domin wani abu ne da yake ba shi ya koya musu ba, amma ga shi a matsayin limamu yana yi, su kuma suna baya. Kafin ya ce su zo su yi wannan tafiyan da irin sallan da suke yi kenan. Yanzu ya jawo su kuma ya ce a ba ka koya yadda za ka yi wannan sallah shi da Kur'ani shi kadai. Shi aka ce to ya koya musu na Kur'ani shi kadai nan, wanda zai ci karo da yanda suka samu suka koya yin sallan kafin su zo su tadda shi wannan kungiyan, gashi kuma yana yi irin nasu. Wurin nan ne wannan tambaya da almajiran ke tsoro su yi. Akwai wani dawo daga Kano, shi ya ce yana neman amsoshin, an ki bashi.
To yau na sake kira Malam Dangungu. Wato Malam Dangungu yana ta guduwa ne. Excuse after excuse after excuse. Yau i baka wani uzuri ya ce kaza, jibi ya ce kaza, wato yana ta guduwa ne, bai ba da wannan amsan ga. Amma abin da yake ya fi muhimmanci shi sallan da malam bai ya amsa ba, yake ta guduwa, ya ji murya ina tambayan she rikice she gudu. Malam ya samu lokaci ya je buki. Ya samu lokaci ya je wurin buki. Wannan abin she ban mamaki. Na ce subhanallah. Malam ya doki abin kaman yanzu ya'yan mutanen da suke jiran su zo a ba su wanga amsoshin. She malam ka je wurin bikin, ka je ka girgiza da kyau. Ka zo kuma gida wurinsu ba ka yarda su maka wannan tambaya, ka shiga daki. Kana duban waya kana tsoro da ka gan kiran Fuad Umar she ka rikice. In ka zo ka zauna gaban su kuma ba su su maka wannan tambaya domin su suna tsoro su yi. Amma in muka yi tambayan nan suna godiya, suna jin daɗi, suna cewa masha Allah, domin suna neman amsa. Ina son ku buɗe kunnuwanku ku ji abin da malamin ya faɗi min da na kira shi. Yana jin murya ni ne she dago da wannan maganar nan. Ku ji abin da Malam Dangungu ya faɗi. Ku buɗe kunnuwanku da kan Cable FM yanzu nan ku ji. She ku ga kamar yanzu malamin shugabancin da kake yin ga babu wanga amsoshin da ya ka jawo mutane yanzu. Ya salam. Ya salam. Bi mana su dai su zo dai kai a mai da ka shugaban nan, amma dai amsoshin su ba su. Kai dai ka ta samu ana buga maka wani iska mai sanyi kan wannan kujeran da that's it. Har dai su da su sauran suna ta bin wani abin da yake babu amsa. Bi ma'ana me suka zo su yi yanzu? Me suka zo su yi? Sun zo taya mutum shugabanci ne, ko dai sun zo karɓan gaskiya ne? Inda gaskiya kuma ne an hana su tambayoyi. Ta bari mu ji, ku za ku zama alkalai nau, bari a buga muna mu ji malam. Malam wai na wurin buki, ku ro muna on Cable FM duniya su ji yanzu nan, yanzu yanzu nan. Gashi.
Alo?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka dai haƙuri, mu muna Fatakwal ne wurin biki, muna Fatakwal.
Mara ya haƙuri, ya bani dai wani karatu kadan na sallan na Maghrib. Salamu alaikum. Malam, da Allah ka ba mu rakoyin sallan Maghrib da aka tashi raka uku. Malam ya gudu. Malam ya gudu. Yanzu malam wai yana Port Harcourt. Shi sa bayanin sallah, rakoyin sallah na uku. Yau malam na nan, jibi na nan, gobe na nan, wato ya bar almajiran nau. Malam, wannan ba adalci ba ne. Ya kamata a yi bayani, malam. A kun ji kowa mutan duniya. Kun gan da ya ji murya na tambaya abin wannan ya san babu amsa nau. Guduwa malam ke ta yi. Nan duniya ke tambayan wannan amsa ba shi nan. To kaga wasu yaran shi sun gaya mini ta gefe ta kasa, wani yi haƙuri, su sun san malamin bai da shi, amma shi da kanshi yana so yi bincike ya gane, amma bai kamata in tona mishi haka nan ba, ya kamata dai yi wanga. Ni kuma na ga musu kama abin da ake magana kai shine me, inda haka zancen yake, to bai yi ma, wato, bai yi ma 'ya'yan mutane da ya kwaso nan adalci ba, bai musu adalci ba, domin bi ma'ana kai ka ba su wani abu ne, wani fahimtar da yake baka da hujjar wannan abin nan, sai ka jawo su ka zuba su da aske ta kai gaban goshi kuma sai kana cewa kama gaya mini yanzu kake bincike domin ka gano wannan abin, kai baka sani ba, to da baka sani ba shi yasa ka karika wancan nan wanda kake yi nan, wanda kake yi. Don waɗanda suka san Malam Dangungu, wai sallan nan da yake yanzu ga shi ne tun da da nan duka yake yin nan, bai sake ba. Shi ya ce wai abin da yasa ne yana so ya yi bincike ne, shi so ya gane, shi sannan ya sake. Bi ma'ana shi da kanshi Abin da yake nan bai da sure kenan. To Malam Dangungu, wurin na akwai matsala malam. Wurin na malam akwai matsala, bai kamata ka zo ka doki wannan kanka ka ajiye kan kujera ka, ka jawo 'ya'yan mutane ka ce kaman za ka jagorance su kan wani tafiya, amma tafiyan baka da amsan karewa. Kuskure ne. Kuskure ne. Gashi yanzu nan ana bin malam ana neman hujja, malam ya je wurin buki. Malam ya je wurin biki. Gashi nan mu sake ji.
Alo?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka dai haƙuri, mu muna Fatakwal ne wurin biki, muna Fatakwal.
Kibla FM.
Malam ya haƙuri, ya bani dai wani karatu kadan na sallan na Maghrib. Salamu alaikum.
Malam ya gudu. Kun ji ko? Kun ji irin wannan wasa ne fa wo. Malam ba ka ke yin ba. To yanzu abin ya bayyana ma duniya kamar bai da amsan kare kanshi kan wannan maganan nan. Bai da shi. To ai mutanen nan yanzu da yawa suna godiya, suna cewa masha Allah, sun gode ma Allah da wannan a suke ganewa kamar a'a, shi babu shi. Amma wa inda ya da su ne aka bar su, da ba su dama su yi wannan tambayan ga. Shi yasa da daman su suna zaune da suna zata kamar akwai irin wannan amsan nan. Yanzu suka gan kamar ashe babu. Suka gan kamar ashe babu. Ashe babu. Akwai wani bawan Allah daga wato Kano State wanda ya ce shi yana neman gaskiya ne, shi ma almajirin Malam Dangungu ne, amma ya ce gaskiya shi yake nema. Za mu kira shi yanzu nan mu ji bakin shi, kila shi ma ya ji abin da ke gudana. Ga shi nan muna kiran shi kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan uwan, na gajiya, Malam Abubakar.
Na'am.
Kana lafiya, ya iyali?
Alhamdulillah.
Malam Abubakar, wani kusan sati kusan 3 kenan ko mun yi magana da kai a Qibla FM a matsayinka na almajiri, almajirin su wato Malam Dangungu, wanda ka shiga cikin wannan kiran da ake yi, kama zuwa yi addini da Kur'ani shi zalla, hadisan manzo Allah da aka rawaito aka ce maka ka sa shara, shi ka ce kaman da ka shigo cikin kuma kusan shekara 5, sallan da kake yi kafin ka shigo shi kake yi, kana kan shi. To mun bi Sheikh Dangungu, shugaban wannan tafiyan na Najeriya da Africa, mu mishi tambaya ya kawo inda aka nuna a yi sallar Maghrib rakoyi uku, azafar asar huɗu huɗu, isha'i huɗu, fajir biyu. Wannan firan da muka da malamin ku, ka ji ko baka ji ba?
Na'am. Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Fuad, kafin in je ga amsa tambayanka, zan so ka ɗan bani dama in ɗan yi wani tsokaci akan abubuwan da suka faru, musamman na hirar da muka yi da kai a makonni na baya da suka wuce.
Bismillah.
Na'am. Wato da farko, Mr. Fuad, a wannan hira da muka yi da kai na makonni 5 zuwa 6, wato wannan na fuskanci ƙalubale sosai, gaskiyar magana kenan, bayan fitowar wannan hira. Don wannan hirar ya yi nisa, ya yi yawo fiye da yadda kake tunani. Kuma ina tsammanin ya je, saƙona ya isa inda nake so in je. Dama a wannan hirar da muka yi da kai, muhimmancin yin wannan tattaunawar shine in yi kira ko in aika saƙo ta hanyar da malamanmu za su fito su koyar da mu addini.
Bi ma malaman ku yan Qur'ani zalla, Qur'aniyun kenan.
Kusan shine Yawwa, yan Qur'ani zalla. Na'am, yan Qur'ani zalla. Dama ai muhimmancin kiran da muka yi, wannan tattaunawar da muka yi da kai akai, muna kira da mu a matsayin mu na ɗalibai a fito a karantar da mu addini, mu fahimci addini. Kuma alhamdulillahi ina ganin saƙo ya isa. Bayan fitowar wannan tattaunawar na samu gaskiya 'yan ƙalubale da Idan ka ba da dama zan iya bayyana shi, abu ne da yanzu ba zan ci gaba da ɓoye shi ba.
Fito da shi, dan'uwa, dan'uwa, fito da shi on Kibla FM, duniya na jinka.
Na'am. So bayan mun yi wannan hirar da kai, an tsangwame ni, musamman mutanen da muke yin wannan tafiyar da su tare. Sun nuna abin da na yi nan ba daidai ba ne. In har ina buƙatar in san wani abu na abin da yake cikin tafiya a cikin Ƙur'ani zalla, ba ta wannan hanyar ba ne zan tura saƙo. Ya kamata ne in samu manyanmu a ciki, ko in rubuta shi a rubuce in tura ga malaman da na tura musu wannan kiran a matsayinsu na manya. Bai kamata ni in zo social media in yi irin wannan kiran ba, yakan zamo kamar cin mutunci ne ga malaman mu 'yan ɗariƙa a 'yan Ƙur'ani zalla. To sai na ga ni ba wani laifin da na yi a ciki. To amma duk da haka an zarge ni, an yi min abubuwa wanda ba su da daɗi. To amma alhamdulillah, dama duk lokacin da mutum zai fahimci gaskiya, irin waɗannan ƙalubalen suna zuwa masa. Kuma har yanzu maganan da nake gaya maka, wannan kiran da na ce na yi ba a amsa ba. Bayan fitowar wannan tattaunawan, shi Malam Ibrahim Yahaya Masussuka, ina kyautata zaton ya ji wannan tattaunawar. To amma kuma ba a sa wani karatu, dan na bibiya. Daga nan babu wani karatu da aka ci gaba da sawa. Gaskiyar magana kenan. Ba a bi ta kan wannan maganar ba. Kaga na samu hujja na farko na cewar eh, karatun nan ba za a same shi ba. Na farko kenan. Ban samu wani gamsasshiyar bayanin cewar an sa wani majalisi ko wani buɗe littafi da ake yi bayan wannan kiran nawa da na yi. Gaskiya na bibiya, babu. Iyakaci wannan karatun kawai da ake yi na studio ne, wanda ake yi wani lokaci ka ji an yi ɗan kaman sukan wasu malamai wanda ba tafiyar ɗaya muke da su ba. Haka dai kamar yadda kowa dai yana gani a social media yana faruwa. To iya wannan ne kawai dai da a zo a zauna a sa kyamara a studio. Amma akwai mutane a ciki, ba iya su biyu ba ne suke wannan karatun, akwai mutane a bayan kyamara. Amma dai karatun bai fito fili ba, karatu ne wanda ba za a ce ga abin da ake fahimta a ciki ba. To daga nan gaskiya, magana ta gaskiya, na ajiye Malam Ibrahim Masussuka a matsayin hujja da zan riƙe.
Allahu Akbar.
Yanzu shi ba hujja ba ne a gurina gaskiya, saboda ban samu gamsasshiyar bayanin da nake so in ji daga gare shi ba. Ba hujja ba ne.
Ya salam.
Sai in taho kan abin da ka tambaye ni yanzu.
Na'am.
Lallai na gani hiranka daga shekaran jiya nake ga kuka fara hira da Malam Usman Dangungu.
Okay.
Kuma na bibiya. Na bibiya ƙwarai da gaske. Tun daga kiranka na farko da kuka yi da irin tattaunawan da kuka yi, har sai ina ga yau ne kai posting, awa ina ga 8 da suka wuce zuwa 9. Ka yi kira na biyu, nan ma na bibiya don ko zan ba abin da ya faru da kira na farko. To, alhamdulillah, abin da zan iya cewa a nan, kaɗan ƙara maimaita mun tambayar, saboda abu ne da yana buƙatar ya fito fili, saboda kar in faɗi wani abun da zai zamo ni ana suka na da shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne.
Na zo ne in faɗi fahimta ta.
Gaskiya ne.
Abun ba ta ne ni ina wakiltan kowane wanda yake tafiyan nan ba. Ba ta ne na wakilci kowa ba. Magana nake a karan kaina, fahimta ta kuma nake faɗa. Saboda wannan hirar na baya ya jawo mun ƙalubalen cewar kamar na zo na yi magana ne da yawun wasu. To ina son in daɗa bai fito da abin fili. Ni ba da muryan wani na zo ba. A matsayina na musulmi da ya kamata in san addini na na zo ni.
Amma matsayinka na wanda da kake dokan maganar Malam Masussuka matsayin hujja, ka ajiye shi gefe, yanzu maganan shi ba hujja ba ne wurinka ba.
Eh, yanzu shi a gurina Malam Ibrahim Masussuka bai amsa kiran da na yi ba, don haka yanzu shi ba hujja ba ne a gurina. Shi ba hujja ba ne a karan kanshi. Ba zai zamo zai faɗi wani abu da zai yi tasiri a cikin zuciyana na ilimi na addini ba. Ba zai yi tasiri ba, saboda kiran da na yi ina kyautata zaton ya je gare shi, sannan kuma babu wani abu da aka yi a kai.
Wannan bawan Allah ga da ke tare da mu, shekaran shi 5 ke ga, malamin shi ne Malam Masussuka. Amma inda aka kai Ya ce wannan amsan nan babu shi, amma in aka zo za su yi magana, wai shi zauna daga shi shi wani mutum da ya kawo, sai su ta wani magana daban. Ya ce gaskiya lokaci ya kai ya gan kaman ba gaskiya ba ne, bai da hujjan wannan abin nan, ya ajiye maganan nan gefe. Malam masu ba hujja ba ne. To wannan magana shi ne wasu suka gaya mini, wai shi Malam Dan Gungun kuma, shi kuma yanda yake, wai tambayoyin da na mishi da ya kasa ba da amsoshin, wai gaskiyar maganan ji yaran shi ke gaya mini, wai bai da amsan nan, amma shi da kanshi yanzu yake so ya yi nazari ya duba ko ya samo su. Shi yasa ne ya riƙe wannan rakoyin da ake yin kafin ya zo ya soma tafiyar na shi da kanshi. Nan nake gaya musu kamar ba adalci ba ne, domin yaran mutane, ayan mutane, yan uwa, an jawo su su zo su shigo wannan tafiya. Shi suka tadda wanda shi ne shugabansu duka yana yin abin da shi ya ce kamar ba shi cikin nan shi yake yi, amma yanzu yana bincike ya gane. To nan na ce kaman da ku kuka zo kuka shiga cikin wannan tafiyan nan, samanin ku ne kamar sun gano wannan amsoshin nan ne, ko da kun san kamar ba su gane ba kuka shigo?
Na'am. Wato Malam Fuad, abin da zai faru shine bayan na saurari tattaunawan ku da Ɗan Gungu. Ai dama ba wai malami zai zo ya zaunar da kai ba ne ya ce ka yi tafiyarsa. Abin da yake koyarwa, abin da yake wa'azi, yake karantarwa, shine zai kama hankalinka, sannan da hujjojin da zai baka har ka zama da kana bin tafiyarsa. Ba wai malami yakan yi kuwa ba ne ya ce a zo a bi ni. Ilimi ne zai zo ya zauna ya buɗe ya dinga karanta. Wannan ai na gaya maka a hiran farko da muka yi, shine ya ja hankalina da tafiyar ina sauraron Ɗan Gungu tare da karantarwa da yake na Ƙur'ani. To amma daga shekaran jiya zuwa yau, abin da na ƙudurce na kyakkyawan fata da biyayya ga wannan tafiya da nake yi, kamar an ɗan samu canji gaskiya. An samu canji, Malam Fuad. Gaskiya an samu canji.
Subhanallah. Shi wannan dan wanga wato yana da sincere. Wani lokacin baya da ya ji maganar Dan Gungu da Masussuka, wannan malaman yana zuwa da maganarsu a matsayin hujja. Amma ya ce ba su amsa abin da ake tambayansu, ba hujja ba ne wurin shi. Shi yasa ya ce sallan da ya gan suna yin nan, shi kuma haka yake yi kafin su kira shi su sa shi cikin ƙungiyar nan, su ce ya kasance cikin almajiransu. To mutane thousands irin maganar da suke muna kenan yanzu, kamar sun feel kamar an deceiving su, an deceiving su. To yanzu dan wa da kake tare da mu, wannan wato abin da ke faruwa da duniya ke gan abin karara, gashi mutane suna maka sako, wasu suna maka fata alheri, Allah ya kara riƙe hannunka kan hanyar mai daidai, ya nuna maka haske. Mutane waɗanda suke gaban su Malam Dan Gungu wurin karatun shi, me yasa ana tsoratar da ku ne kaku musu irin wannan tambayan suka zo suka zauna ne, ko dai yaki abin yake? Domin da na mishi wannan tambayoyin da ya kasa amsawan, almajirai da dama ta kasa sun ce kaman wai gaskiya ba su isa in suna zaune gaban shi su yi mishi wannan tambayoyi ba. Duk kuna zaune gaban malaman da ana hana ku ne ko ya abin yake?
Wato Malam Fuad, kamar yadda ka sani, a kowane irin tafiya ta aƙida, idan aka ce maka ba tafiya ake ta ilimi ba, ma'ana ilimi a buɗe littafi a karanta maka a ce maka ga inda aka ciro shi, to kowane irin aƙida ne a cikin wannan duniyar da muke ciki akwai taƙalidanci a cikin shi. Me ma'anar taƙalidanci? Shine ka yi biyayya ido rufe. Ka yi biyayya ido rufe kawai abin in dai har ka yarda kai kana cikin wannan tafiyar, to duk abin da zai zamana malamin ka ya gaya maka, to ka tafi akan gaskiya ne. Malam ba zai yi maka ƙarya ba, ko da bai baka hujja ba.
Subhanallah.
Ko da malam bai ce maka ga inda ya samo ba, idan har ya gaya maka wani abu na cikin addini da ya ko ya zama ibada ko ya zama history ne kamar tarihi ko labari, to dole ne ka amince da abin da malam ya faɗa gaskiya ne. Kuma wannan tafiyar ba iya ni kaɗai ba, duk wanda suke sauraro na, wanda mu mun san kanmu wanda muke, Waɗanda suka yi min inkarin yanzu haka ina fatan suna sauraro na, za su ji abin da nake faɗa yanzu gaskiya ne. Sun sani a wannan tafiyar in har za ka faɗi abin da ya ci karo da abin da ake karantar maka, ko da gaskiya ko da ƙarya, babu dama ka ce za ka bijire ka ce kana neman hujja. Duk da dai alhamdulillahi, alhamdulillah, ba alfahari ba, iya abu na ilimi daidai gwargwado muna da haske akan ilimi. Akwai abin da za a gaya maka in ya ci karo da ilimi za ka yi tsaya ka yi tunani a kai. Sannan za ka nemi a baka hujja a kai kafin ka aiwatar da shi a addinance. So irin wannan abun, to su kuma malamai manya ba sa ƙaunar irin wannan abu. Ba sa son a ce ba mu hujja a littafi kaza, ina ka samo shi, ba a so. Shi yasa a nan nake so in yi kira ga matasa. Matasa a dage a tafi makaranta. Wallahi ba a yin ilimi a social media. Magana ta gaskiya kenan domin Allah. Social media ba gurin ilimi ba ne. Ban ce gaba ɗaya ba abin da za a amfana ba, akwai abin da za a amfana, amma duk malamin da zai zo ya sa maka kyamara, matuƙar ba littafi ne a gabansa ba, kawai kyamara ya sa, to zai faɗi abin da yake ra'ayin shi ne, kuma ba zai faɗi abin da zai zamo challenge a kan shi ba.
Kuma yi hana ka kuma yi mishi tambayoyi.
Eh, ai ba littafi, ai ba zai, me za ka tambaya? Ai dama ba wai karanta ma aka yi ka tambaya ba, ai ba littafi, ai me za ka tambaya to? Ai duk abin da aka gaya maka kawai kawai sami ina wa ɗana ne, ba wani abin da zaka ce zaka kawo inkarin sa. In za ka yi tambaya akan me za ka yi tambaya? Ai kamar an zo ne kawai an zauna, an ka zauna ka ji ka tashi ka tafi, ka fahimta ka fahimta, an baka fahimta ba ma duk dai wannan ba matsalar malami ba ne. Don haka matasa a je a yi karatu, a yi haƙuri. Karatu neman ilimi yana da wahala, amma da ilimi shine zai sa ka ka fita daga ƙangin bautan malamai.
Allah akbar.
Malamai suna bautar da mutane. Suna bautar da mutane, za su sa ka za su ɗaura ka akan abin da su suke so, ba za su bar ka su gaya maka hanyar Allah ba. Sai dai abin da zai zamo kai kana tare da su ko da yaushe.
Ja salam.
Don haka ilimi zai baka haske, zai haska maka abin da zaka je ka yi ya zamo hujja ibada.
Masha Allah.
Shine abin da ni na fahimta. Sannan zan amsa tambayar ka da ka yi min. Ai ban amsa ba, dama na yi bayani ne akan abin da na fahimta, saboda kar in ba da bayanin a dunkule wasu su mun fahimta daban. Shi yasa na fito na fayyace wannan magana saboda a fahimci cewar ga abin da ni na fahimta. An kayi tambaya wa Sheikh Usman Dangungu, dama shine kaɗai ya rage hujja ne a guri na yanzu a wannan tafiya. Duk da dai muna da malamai ko a nan cikin garin Kano, su Alkashnawi muna sauraron karatun su, Malam Ishaq Ilyas, duk muna sauraron karatun su. Amma kuma in aka ce akwai shugaba, to dole shugaba shine zaka saurari maganarsa, ta fi zama hujja a gare ka.
Gaskiya ne.
Ka yi tambaya a kawo, kamar ka ce kana buƙatar inda aka ce a yi raka'o'i guda huɗu na azahar a cikin sallah. A kawo, kamar ka ce a kawo shi a cikin Ƙur'ani. Haka ka faɗa.
Da azafar
Kamar ka ce a kawo shi a cikin, yawwa, hurhuɗin nan a kawo maka shi a cikin Ƙur'ani zalla, ba kar a ce an fita a cikin Ƙur'ani.
Haka ne.
Na'am, na kasa kunne ina sauraron. Na farko malam ya ce akwai kamar Suratul Nur, akwai ayar da ta kira azahar, kamar dai haka na ji ya ce an kira sunan azahar da sunanta a cikin Suratul Nur. Gaskiya ni ban gani ba, saboda mun bibiya. Ni ban gani ba, ni na ce ni ban gani ba. Su azahar haka da aka rubuta azahar, ni ban gani.
Subhanallah.
To kaga wannan wani an ɗan sako min kamar shakka na farko kenan da na ji a raina kamar malam ya faɗi abin da ba haka ba.
Haka ba. Ya salam.
Eh, kamar malam ya faɗi abin da ba haka ba, saboda ba a gan shi ba, kuma an ce akwai. Sannan abu na biyu da shi ma ya ɗan tsaya min a rai shine malam ya ce Ka nutsu, za a je sallar magariba a dawo. Ina ga kamar haka aka
Eh, wannan inna su ya so yi bayani daga wurin ne ya dibiya wayan da na sake ina ta kira kira na zo ce mu
Ina faɗan yawa, ina faɗan abin da kamar yake faruwa ne saboda kar a mun sharri a ce na faɗi abin da ba haka. So sai na zauna in ji saboda ni ma in ƙaru. Wani in ya mun tambaya irin wannan, na san a inda zan samu. To amma daga ƙarshe malam ya yi doguwar sallah gaskiya. Ya yi doguwar sallah ta yadda na jira tsawon kwana 2 kenan kamar ba a idar da sallar magariban nan ba. A yi haƙuri, maganan ba izgili ba ne, magana ce ta ilimi ake yi. A yi haƙuri, kar mutane su ɗauki abin izgili.
Haka ne.
Don haka ban fahimci shin sallar magariban nan irin wanda annabi ne yake yi har aka yi kwana 2 ba a idar da shi ba kafin a zo a ba da ansa, ko kuma dai wata sallar magariba ce daban ake yi. To sai ɗazun da na ƙara sauraron hiran sai aka kashe, ma'ana ba ansa.
Ba amsa. Allah akbar.
Ba amsa. To a nan gurin zan faɗi matsayata gaskiya. Dangane da abin da ni na fahimta, zan faɗi matsayata. Duniya tana ji na, duk wanda zai mun adalci ya yi mun adalci. Zan faɗi matsayata akan wannan tafiya da ake yi. Ni a matsayina na ni kaina ba turo ni aka yi ba, ba kuma ina magana da yawun wasu ba ne. Idan har yanzu haka Malam ɗan Gungun yana saurare na, ya ɗan ƙara muryar wayarsa ya ji abin da ni zan faɗa.
Kibla FM.
Ya rasa ɗalibi guda ɗaya daga cikin ɗalibansa a Najeriya. Ni yanzu ba na yin wannan tafiyan ta ɗan gungu.
Ya Allah.
Sakamakon hujjojin da na dogara da su na cewar ba a bani amsa tun daga kiran da na yi na kan masussuka, ban samu amsa ba. Sannan ga wannan abun da ya zo ya faru, duniya tana gani, kowa da kowa yana gani, ba kuma amsa.
Allah akbar.
Ba a bayar ba. Wannan hujja ne mai ƙarfi da take nuna cewa in akwai wannan amsan da an ba da ita. Haka ilimi take. Kowace irin ilimi aka yi tambaya ba da ansa ake yi. Amma ilimi ba a tambaya a kashe waya.
Allah akbar.
To da wannan hujja mai ƙarfi da na dogara da su nake cewa an rasa ɗalibi guda ɗaya a cikin wannan tafiya.
Allah akbar. Danwa Danwa Malam Abubakar, wato Ubangiji ya kiyaye ka.
An rasa ɗalibi guda ɗaya a cikin
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Kuma mutanen da ba su fahimce ni ba, saboda kar wani sharri ya biyo baya.
Na'am.
A yi haƙuri a fahimce ni. Shine gaskiyar magana. Yawwa. Na'am, shine.
Malam Abubakar.
Na gode.
Wannan Ubangiji ya shaida, al'umman manzan Allah sun shaida.
Na'am.
Ubangiji ya taimake ka, ya kara nuna maka gaskiya cikin rayuwanka, ka dace duniya da lahira. Shine fatan da muke maka nan a Kibla FM. Ina ce maka assalamu alaikum. Masha Allah. Wato kun ji bawan Allah nan ya zo ya yi magana. Wato mutum kana yin abu, ka kwantar da hankalinka, ka yi abu da hikima, ka kasance mutum ne da ka san kaman rayuwan da kake yi, wato ba kana rayuwa ba ne domin ka tanye wani mutum ya ji daɗin shugabanci. Ka zama gawa kana ta bin mai shi, kana yadda da wani abin da yake baka da hujjan yi. Subhanallah. Me kai da mai shin ba lokaci da ya haifi ku ba, haka kuma za ka ci gaba ka mutu ko shi ya mutu, ka tafi makwancinka daban, nashi daban. Wannan wurin nan babu wani kungiyan da zai zo ce a ka zo ka kare wani ƙungiya ne ko shugabanci wani ne. A'a, Ubangiji zai maka tambayoyi, kaza kaza da kake bin na ina dalilin wannan abin. Sai ka ce wani ya jawo ka, ka zo ka shiga sabon ƙungiyar, sai ka ce ka kuma kana son da ce ka kuma kana ciki shi ka shiga. Subhanallah. Allah akbar. Kun ji abin da ke faruwa ko on Kibla FM. Bari mu je kan phone lines Mu doko sauran kiran nan. In aka zo a yi magana ɗaya bayan ɗaya. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Yunusa, ina kira daga nan Funtuwa a jihar Katsina, Najeriya.
Malam Yunusa, muna maka fata alkhairi, barka da wannan lokaci on Qibla FM.
Yawa, Malam Fuad, ina maka barka da dare kuma Allah ya jagora.
Amin ya Allah.
Wato na ji tattaunawa da kuka yi da wani bawan Allah yanzu, kuma na ji tambayoyin da kake yi sosai. To ina son in shigo domin ni ma in faɗa fahimta ta game da bin littafin Allah, wato ainihin Ƙur'ani.
Eh, kafin mu ci gaba, kai kana yin Kur'ani shi zalla kenan ko she mu fahimci?
Ni ina yin Ƙur'ani, na yarda da littafin Allah shine a matsayin ibada, kuma ina buƙatar wata hujja da za ta sa in daina yin haka.
A sama sama haƙuri. Ka san abin da maudun da muke kai ko?
Na sani.
To yanzu tun da ka sani, ai kan shi ya kamata ka saya.
Fahimta ta zan gaya maka. Sannan kai ma ina son
A'a, samu haƙuri, samu haƙuri. Kwata da hankalinka.
A kwance yake, ustazu.
Ka ji na yi magana da shugabanku wanda kuke yin Kur'ani zalla, wasu ke kiran ku Kala Kato, wasu yan tasini. Wanda ya kan shi Malam Dan Gungu, ka ji maganan da shi muka yi ko?
Na ji magana da kuka yi da shi.
To shi kan shi muke, shi sa tun da kai ka zo a matsayin almajirin shi, a tambayan da na mishi da bai kawo ba, inda na ce cikin Alkur'ani mai girma ya nuna muna inda aka ce sallan Magrib, sunan sallan na Magrib, lokacin da za a yi shi ya kai a yi shi raka uku. Shi ne kai malamin ke kasa bai yayi ba. A matsayin kalmajiri ka ji zafi, kana gan kamar ya kamata ka kare shi. To za ka kare shi ne da amsa wannan tambaya, ba da wani magana daban ba. Bismillah, na amsan yake.
Yawwa, shi ne ina son in gaya maka ainihin fahimta ta game da sallah gaba ɗayan.
A'a, wannan amsa za ka ba mu, ba mu zo mu yi wasa ba fa. In dai kana so mu yi wasan wuta ne, nan wasan wutan yake. Malaminka ne tambayan da aka mishi kenan. In ba haka na mishi tambaya ba, shi ka ba tambayan da na mishi ba kenan. In dai haka na mishi tambayan nan, to ka bani amsa na in dai haka nan ne.
Ake yi. Kuma ana yi ne domin Allah, ka bari idan na idan na
A'a, Dan wa, na ce maka ka fahimci maudu'in da ake yi, ka kuma ka ce eh. Na ce ka ji maganan da ni da malaminka Dan Gungu muka yi, ka ce eh. To shine maudu'in nan. Malamin ka ya kasa ya kawo amsan nan, sai ka kira a matsayin malaminka. Na maimaita maka tambayan nan da hujjan da ake neman amsan nan. In ba shi zaka ba mu, ba mu bata lokaci mu duk wani daban. In shi ne, ka ba mu amsa.
Shi zan baka amsa yanzu.
Ba mu amsan nan.
To ni fahimtar da ne masalla shine aya 1 a cikin suratul Isra'i. Kana ji?
Dan wa, ban ce mu zo mu yi za mu yi batu, na ce batun rakoyin sallan Magrib raka uku, asar, azafar, asar huɗu huɗu, wato fajar biyu. Adadin nan na ce ka gwada muna inda aka ce ga sallan Magrib a yi shi adadi raka uku. Ba na so ba ma baka lokaci ka bata muna fa.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ai ba kawo maka zan yi. Ya kamata in ka tambaye ka bari in gaya ma magana, ba kai zaka makala magana a baki na ba, ya kamata ka bari in ji ka ji magana ta ko?
Ba mu A ba za mu bata lokaci ka yi wani maganan da yake ba shi cikin tambayar da na maka ba. Shi yasa zan baka one more chance, ɗaya kuma ka ba mu sallan Magrib inda aka ce yi shi raka huɗu. Je kawai ka ba mu amsan nan, ba mu.
Brian, in na baka amsa kai kuma sai in tambaye ka.
Na ce ba mu wannan kawai, in ba haka ba mu duk wani daban.
Allah ya ce Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwa samiul basir. Allah ya ce sarki ya tabbata ga wanda ya tafiya dare da bawansa daga masallacin harami zuwa masallaci mai alfarma, domin mai Allah ya ce linuriyahu min ayatina, dan ya gwada mishi ayoyinsa. Na yi imani cewa annabi Muhammad Allah ya ɗauke shi ya ji ya gwada mashi yadda ake yin salloli gaba ɗayansu.
Mun yarda haka.
Kuma tun da ya yi a masallacin harami har yanzu sallah bata tsaya ba. Har yanzu ana yin ta.
Mun yarda. Mun yarda.
Idan ka ce kana so misali, yawa, idan ka ce kana so in gaya maka ina aka yi sallah raka'a biyu, raka'a uku, yanzu in na ce maka
A'a, nan ne nan za ka tsaya. Nan dan wa za ka tsaya, wasan mutane da ka za mu yi. Ka zo wa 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 wa, na ce maka mun yarda haka da. Zo kan maganan nan, sallah rakoyin nan za ka yi muna. Maghrib raka uku, tun da ni da ka mun yarda Allah ya koya ma manzo Allah yanda zai sallar da. Gaskiya ne.
Kuma manzo Allah ce mu yi shi yanda ya yi daidai daidai. To nan yanzu nan da ya koya ma manzo Allah nan rakoyin nan da muke yi nan, ba mu sallan magrib raka uku, in ba ka za mu dibiya ka.
Yanzu ai kai musulmi ne, Malam Fuad, ko?
Na ce again, ku dibiya shi, wannan ya zo gaya. Bai yawo abin da malamin ke gudu, kai za ka zo ana baka dama ka yi magana, ka yi magana, kana ta wasanni. Abin da ka zo ka karanta ga, ina ka ce maka sallan magrib ka yi shi raka uku ciki? Ina ka faɗi maka wannan cikin abin da ka karanta ga? Ka ga shi yasa wani dan wanda ya kira shi ma Qur'ani zalla ya ce daga yau ya bari, ya kama Qur'ani based on koyarwar Rasulullah, domin ya ce irin wanga amsan nan baku da shi. To kai ka zo da baka kunya kaman tambayan da aka maka basic ga baka ba da amsar shi. Ina rakoyi uku da
Yanzu kai baka da amsa ta?
Ku sallame shi. Kun ga yadda suke bin abu ko? Abin da ya zo karanta ga, ya salam. Kai, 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 kabina rabar takaici. Kun gani? Wannan yana cikin abin da ya sa malamin shi ya gudu nan. Domin su ba su yi wannan abin. Kagan kai kuma almajirin da ka zo kuma baka da wannan. Ka kamai kawai ne suke gudu hakan nan ku. Su sun san babu. Yasa kaga yadda aka barka kai kuma empty. Aka barka gaya. Ka zo kana wani maka abin da ka karanta, na ka ce maka sallar magrib raka uku ciki. Ba ku musu tambayoyi, kun zauna wurin nan kuna tsoron su. Shi yasa aka ce ka zo ka nuna ba abin da malamin ka da ya jawo ka kake nan bai sani ba, kai kuma kana bin hu. Subhanallah. Shi yasa wato nan Qibla FM ba wasanni nan fa wo. Nan ba wasanni. Bari mu doko wani kira kuma daban nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Tanko ne daga Kamaru.
To Malam Ibrahim Tanko daga Cameroon. Barka dan wa, bismillah.
Dr. Fuad, bayan Alkur'ani kuma za su koma gargajiya kuma?
Ban gane ba.
Za su koma gargajiya kuma, an gani ne, an gani. To dama ai hadisin kenan ai. An gani, an gani ne daga wajen manzon Allah.
Hadisin kenan, shi kenan.
Aka rubuta, har aka kawo.
Gaskiya ne.
To hai hadisin kenan. Ana sun bar Alkur'ani za su koma gargajiya kuma. Wai an gani, an gani, an gani. Ka kawo a cikin Kur'ani zalla aka ce, ko ba haka aka ce ba? Kun ce Alkur'ani zalla shine muka ce muku ku zo mu yi da hadisai da maganganu malamai da sahabbai. Kuka ce kai Alkur'ani zalla. An ce ku kawo sallan zallan in kun ce kai an gani, an gani. To ai hadisin kenan.
Rasulullah shi ya nuna da za yi sallah. Dan wa ya ce ya yarda Allah ya koya mishi. Shi aka ce yanzu da Rasulullah aka koya mishi na an ce ya yi sallah magrib raka uku. Ya yarda haka nan ne. To shi mai ɗauki Kur'ani shi zallan nan ya kawo rakoyi uku sallan magrib shi kasa. Shi kasa.
Wai dai ce wai an gani, an gani. To ai hadisin kenan ai.
Hadisin kenan.
Ai dama abin da aka gani wajen Rasulullah ne aka rubuta ai. Dama an gani ne aka rubuta. Kai ya ɓata ne aka rubuta, ko ba haka ba ne?
Haka nan ne magana. Haka ne.
Ha! Ya za su liƙa mana hauka?
Ba su son gaskiya. Ba su son gaskiya.
Zalla da Hausa me ake nufi?
Bi ma'ana ba fita wajen shi.
Yawa, jayyid. In an ce zalla da Hausa me ake nufi?
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, barka dare.
Barka ka dai dan wa, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Aliyu Tijjani daga Dutse Local Government, Katsina State, Nigeria.
To, muna jin ku, Katsinawa, Allah kiyaye ku.
Amin, amin. Amma ba Katsine ne wannan, ba Tatsine.
A na sani, ashe sa ban tambaye ka ba, an na ji Katsinawa na san ku. Na ji Tatsinawa kuma na san ku.
To alhamdulillah, a wannan kamar abin da dai zan ce shine wannan dai mutanen ba ansa. Tun shekaran jiya kullum searching dare da rana searching muke yi, searching nike in ji ina za a samu ansan nan, zai dawo ya ba da ansa ne ko kuwa har yanzu shiru.
Ya salam.
To saboda haka akwai wani Abubakar, ina ga ɗan Kano ne, wanda ya sauka, wanda yake ganin wanda yake da tahiyar da yake su tahiyar su
yake. Ya sauka yanzu.
To kaga ya sabka kuma haka da dama su abin da ba sani ba, rishin zuwa su ba da ansan nan asaran mabiyan su suke wallahi.
Wannan gaskiya ne. Domin
saboda duk in kana da gaskiya aka ce ma abu zo ka kare, ai sai ka zo.
Sai ka zo ka kare.
Wannan ba wai wajen jami'an tsaro bane misali wanda zaka gudu, a'a, kawai magana ce ta fatar baki, karanta cewa ga wuri kaza, wuri kaza, nan ne akai.
Kuma wallahi azim, ka gan shi Malam Abubakar da ya ce saboda ba ba shi hujjoji ba ya saukan nan, ya wanku ko a gaban Allah ya wanku.
Insha Allah.
Ka gane ko?
Insha Allah.
Domin ya kare kanshi da adalcin da ya ma kanshi, ya fi ya je bi wani ya bari shugabanci ya ma wani daɗi ya je asaran lahiran shi. Ka gane?
Gaskiya ne.
Allah taimake shi, Allah taimake mu.
Sannan kuma rashin gaskiya ta biyu shine abin da masu suka yi kamar sati 3 da suka wuce ko wata guda da aka kawo mai takarda. Yanzu mu da a tahiyar bid'a muke yi misali, da kafin nan ba wannan tahiyar muke ba wallahi.
Eh,
saboda an kira misali.
Oh no. Wanda ya buge shi nan, assalamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Alhaji Musa daga Yobe, Najeriya.
Alhaji Musa, fata alkhairi. Muna jin ka dan wan Kibla FM.
Ina fatan ni kam na riga na yi magariba.
Ka gama da Alhaji Musa, ka gama lafiya, alhamdulillah. A nasu nake. Amma yanzu ba yaushe za ka je wurin bikin, yaushe za ka tafi kenan tun da ka kare magrib? Aka daga magrib ce wurin biki. Na'am.
Dr. Fahad.
Na'am, malam.
Su mutanen nan ba su san su mutane ni mutanenmu na mutanen da suke ɗariƙa ne suke bani mamaki. Su fasinjan su ɗan gungu da masu suka fa daga cikin su fa ɗan izala fa ba zai je jona Qur'ani zalla ba. Suna haɗa kai, ba sa tunanin cewa haɗin kansu da suke ce suna goya musu ɗin a cikin members ɗinsu ne suke ɗiba.
Muridan na karewa kenan.
Iya, suna karewa mana. Su ba sa tunanin haka ne. Ko ai ba wai ci gaba bane su a wajen su. Ba ci gaba bane a wajen ɗan ɗariƙa ce a haɗa kai da abin ɗan gugu ko kuma da masussuka. Saboda fasinjan su ‘yan ɗariƙa ne suna gefen hanya da jakansu, sai su ɗeba su sa a mota su wuce. Ya kamata su yi tunani akan wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mun gode.
Saboda haka ina ma fata alheri.
Masha Allah.
Allah saka ma da alheri aka yi ma da ƙoƙarin da kake yi.
Amin. Mun gode Malam Musa dan wanda saka da alheri. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Mu ɗauko another caller now. In an zo a je straight to the point. A je straight to the point. Nan Cable FM ba zuwa gaya. Ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfi. In ba ka ba kaya ya sauke ka. Kuna ji yanda abin ke fitowa komi ɗaya bayan ɗaya nan kan Cable FM. Ba wani kame-kame o. Ɗaya bayan ɗaya ke magana. Yana fitowa yanda ya kamata ya fito. In kana saulara, ka kira an baka dama ka zo ka yi magana. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, Mr. Fuadu.
Dan wana, ya sunanka?
Sunana Abdulaziz Ishaq.
Daga ina? Malam, daga ina? Malam Ishaq, Abdulaziz Ishaq, daga ina kake kira?
Daga nan Kaduna.
To bismillah, muna jinka.
Wato Mr. Fuadu ya ce ma yana wurin biki ne kuma ya ce ma ne wai?
Eh, yana wurin biki, haka ne.
Yana wurin biki. To har yanzu kenan dama ana biki daman in night ne?
Yana tambaya ne yana gaba, tambaya ne gaba da ke ne yanzu. Na'am, tambaya ne mai nauyi.
Ko walima ake yi ne? Eh, ko walima ce haka.
Ka san bikin manya sai dare. Eh, bikin manya.
Sai dare ko?
Haka ne. Ya salam.
Allah mun gode ba Allah.
Amin amin ya Allah, mun gode dan wa da kira, Allah saka da alkhairi. Just wow. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya sunan ka dan uwa, daga nake kira?
Sunana Mu'azu Ya'u daga garin Katsina.
Daga Katsina, ba Katsine ne ko dai ba Tasine ne?
A'a, Bakatsine ne wannan cikakke.
To alhamdulillah, muna wato gaida Katsinawa, kuma muna fata Allah ya kiyaye ku daga sharrin Tatsinawa. Bismillah.
Amin summa amin, dan kaɗai ta zatin Allah, masoyin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Rahimahullah.
Allah ya sada mu gidan aljanna baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Ina ta bibiya, ina ta bibiya, Malam Fu'adu. Ni a Jazair nake zaune, Algeria. Na kira ne in gaida ka in ce wuta.
Wuta, mun gode maka. Allah saka da alkhairi. Eh, nan ke ba mun ka zo gaya wuta wannan haka nan ne. Algeria ma sun san wannan. Sun sani. Bari mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Abdulwahid Ahmad Muhammad, Katsina State, Nigeria.
To malam daga Katsina ɗanwa, bismillah.
Ina maka fatan alheri. Wato Fuad Umar, gaskiya sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri domin mun rasa ma wani irin addu'a za mu yi maka, sai dai mu ce Allah ya baka aljanna kyauta.
Godiya nake. Amin, amin. Amma Allah baka ɗanwa.
Amin, dan kana yi ma addinin musulunci jihadi sosai gaskiya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Don wayannan mutane ba su da hujja ko kaɗan, domin ni ina bibiyan malamin su na dutsen ma ɗin nan ya masa suka abubuwan da yake yi gabaki ɗaya, in mutum yana da hankali ma, ko da ma kana tafiyan shi ne, ka san cewa abubuwan da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Dan ya zauna kujerar nan tashi, gabaki ɗaya surutukan da yake yi over 90% gabaki ɗaya ba karatu alkurani ba ne, kawai labari ne yake ɗebowa a juhun shi ya zauna ya ta yi.
Ya salam.
Daga ya ɗauko labarin wancan malamin sai ya ɗauko labarin wannan, ya zauna yana ta zubawa, amma kuma an rasa mai hankali a cikin ɗaliban shi da zai ce, "Malam, wannan surutun da kake baya cikin alkur'ani." Shi ya iya zaunawa ya kawo misalai, amma ya hana manzo Allah ya ce kaza kaza. Abubuwa da dama kawai hankali ma ya karyata shi, shi da kanshi ya san ya ruɗe, ya kama kame kame kaza kaza. Zai yana jin shi wai akan magana wani auren wane ne da sauransu. Wannan an tambaye shi magana ɗaya shi ma ba zai iya kawowa ba, ya zo ya kare.
Mun gode maka. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mr. Fuad, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunan ka danwa?
To, kai tsaye kana magana da Mubarak ce Awwal daga nan garin Kano.
Ta masha Allah, Malam Mubarak, bismillah on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
To ni abinda zan ce, ni gaskiya ɗan ƙungu ya ba wa al'ummar mabiyansa mamaki. Kuma magana ta gaskiya, inda suna da kunya bai kamata yanzu su fito su dinga nuna kansu a duniya ba. Ya kamata shawaran da zan ba su, duk inda za su yawo su dinga nemo mask suna sakawa a fuskarsu. Gaskiya ba su da jagoranci. Kuma tambayan da zan yi guda ɗaya shine, to su da suke cewa komai idan suka tashi iya na Alkur'ani kaɗai ya wadatar musu, shi ina ya samu har hujjan da zai tafi wajen taron biki? A cikin Ƙur'ani ya samu ne ko kuma a ina har da zai tafi wurin taron biki? Kaga wannan ma amsa ce da ya kamata a ce malam ɗan gungun in ya dawo daga bakin sai zo ya faɗa mana ya mu ƙara samu. Amma da har yanzu muna nan muna jiran sa, muna bin bashin wannan tambaya da aka yi masa.
Mun gode maka, Allah saka da alheri.
Gaskiya dai Mutanen Mai Tatsine muna jajanta musu, ba su da shugabanci. Mustapha, da Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin dan Wa alaikum salam wa rahmatullah, dan wani daga Kano, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum. Sunana Abdulmalik Musa daga Bauchi.
Malam Abdul Malik daga Bauchi, bismillah.
Ni Mr. Fuad, ina son idan an gama da maganan sallah, sai a gaya mana yadda aka yi suka samu hajji da kuma sallah da ya ranar ɗaya da Bauchi ke son a kawo mana shi a Qur'ani.
Kuna so a kawo muku shi Alkur'ani? To mun gode maka. Bari mu doko wani kuma daban nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum. Suna Abdullahi, ina kira da Kano.
To yi magana, muna jinka.
Kana ji na?
Yi magana, muna ji, yi magana, muna ji, yi magana.
Yawwa, shi wannan wanda yake cewa kai aljani ne, baka ganin alamar su duk wanda ya kira kamar shi ne aljanin saboda da fushi yake zuwa.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya kira baya zuwa ka ji kamar misali da hujja ko hankalinsa a kwance ko kaza, to yana zuwa ne ransa a ɓace kamar za a yi faɗa da a kusa da a gaba da gaba ne yana ga zai kai lauki ne. To amma wannan abun da ya kamata su gane ba a kan gaskiya suke ba, kawai su yi haƙuri su ɗauki abun da yake daidai yadda kowa yake, kawai su yi abun da yake daidai, amma wannan fushin nasu ba zai kai ba gaskiya.
Mun gode maka, mun gode. Za mu duk wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna daga naki kira?
Wa alaikum salam, Dr. Fuad.
Na'am dan wa.
Ka san sallah ita ne babba.
Gaskiya ne.
Ita ne komai a addini. To wanda ya ce Alkur'ani zalla kuma ya koma gargajiya, ya ce maganar Allah kawai, kuma yanzu an ce gargajiya, to in sallah ya ɓaci kuma ya za yi? Shi ma duba gargajiyan?
Unbelievable. Good question. Ga wani kuma nan, bari mu doko wani kuma. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Eh, mun gode, Allah saka danwa. Wanda ke kan line, salamu alaikum, ya sunanka? Assalamu alaikum. Salamu alaikum. A'a.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka danwa, daga nake kira?
Malam Mustapha, kana magana da baban gida Sani daga nan Jibiya.
To malam baban gida daga Katsina kenan. Welcome to Qibla FM.
Yawwa, Katsina.
Na'am, bismillah malam.
To, ina maka fatan alkhairi.
Godiya nake.
Da Allah, tunda Allah sa malam dan gungun ba mu samu amsa wurin shi ba. Shawarar da nake so in ba da, da Allah a taimaka mamu a kira mu namba Masussuka ya ba mu amsa, kilan za a samu amsa wurin shi.
Mun gode maka. Eh, dan wa kun ji nashi kuma akan Qibla FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Sunana Ibrahim Suleiman daga
Daga ina?
Daga Funtuwa.
Bismillah malam.
Waya har yanzu bai gama sallan mangariba ba ne koko?
Ya gama ma, ya yanzu yana wasan biki, ya je yana biki, biki ne.
Shi ma bikin sai an kwanaki sannan za a gama shi kenan.
Eh, ya zan bikin aljanna yana dadewa.
A to muna nan muna jira in Allah da muna bibiyar ku daga nan Huntuwa, muna godiya wuta.
Wuta, mun gode maka, masha Allah. Dan wa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Malam Muhammad daga UAE, welcome to Qibla FM.
Mr. Fuad, da fatan kuna lafiya.
Muna godiya, muna lafiya Malam Muhammad.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab. Amin.
Eh, kuma Allah ya biya mu da kai duka da gidan aljanna insha Allah.
Amin, amin, amin.
Eh, wallahi kana ƙoƙari, jazakallahu khair. Kana ƙoƙari sosai, masha Allah. Domin kana bari muna samun wadansu yani amfani masu yawa.
Alhamdulillah.
Domin irin malaman da kake kawo muna gani kowa kuma muna gane karatu. Wallahi. Ya gobe aka ce mai zo Kibla FM bai san hot seat ba ne.
Gaskiya ne.
Bai karawa.
Bai farawa. Gaskiya
ne. A bai karawa kuma. Sai sa ya ce ma yana wurin aure, wurin biki. Saboda yana ga gaba in bai gudu ba wallahi sai ka tube shi funtu. Kowa ya gama da gani shi. Domin tun yaushe aka mai tambaya ya kasa, bai da hansali. Ba wani fada ba gidigidi ba, kawai ka kawo kawai a Qur'ani sun kasa. Yasa Allah saka maka da alkhairi, muna maka fatan alkhairi.
Na gode, amin ya rab, mun gode. Mun gode Malam Muhammad daga UAE. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. A mai da hankali dibiya shi wannan. Ana sallama bi amsawa. Duk wani daban. A mai da hankali, wa alaikum salam, ya sunanka?
Kana magana da Muhammad daga nan Lagos.
To Malam Muhammad, bismillah dan uwa, muna jinka.
Masoyin Dr. Idris.
Allah ji kanshi.
Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama.
Amin ya
Ina yawan bibiyar ka wallahi, bana samun ka wallahi.
Alhamdulillah dan uwa. Alhamdulillah.
Ina kuma yi ma addu'a. Ina kuma yi ma addu'a da babban malamin mu Malam Lawan.
Amin, amin. Nuru Tauhid.
Eh, Nuru Tauhid.
Masha Allah, masha Allah. Allah karɓi addu'a.
Wallahi wallahi abubuwa suna tafiya daidai fa, kana ba su wuta.
Wasu na shan wuta. Mun gode maka dan uwa. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam Mustapha, barka da warhaka, ya aiki?
Lafiya kalau dan uwa, ya sunanka?
Sunana Dauda Umar daga Katsina.
Daga Katsina, to Malam Dauda, bismillah.
Yawa Mustapha, gaskiya mutanen nan ba su da hujja. Inda a ce suna da hujja, da yanzu an samu ɗaya daga cikinsu ya zo ya warware abin nan daga cikin Alkur'ani. Kawai ni abin nan na fahimta, kawai amsa ce babu, shi yasa kaga ana ta wannan ana ta murzawa har aka kai wannan lokacin.
Gaskiya.
Tunda kaga yanzu ya gama sallan mangariba bai ba da ansa ba, yanzu ya tafi wurin biki, ko ya dawo daga bikin ma ba lallai iya ansa wannan tambayar ba.
Aka dawo bikin kuma sai za a kama wani kuma wani. Kaga almajiran wai ba musu adalci. Kaga wancan almajirin shi daga yau ya sauka tafiyan ya bari, wai ba hujja.
Wallahi to ai saboda kaga ba ansa, ni abin da na fahimta, inda a ce akwai amsar, to ko da shi dan gungun ya kasa, za a samu wani almajirinsa ko kuma shi masussuka ya zo ya ba da wannan ansa.
Gaskiya ne. Kai, abin ba gaskiya cikin. Mun gode maka. In akwai gaskiya ga amsar nan, an baka amsar nan straight. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Mustapha.
Ya sunanka, daga nake kira?
Usman ne daga Nijar, an yi lafiya?
Lafiya kalau, to bismillah Malam Usman.
Masha Allah, Malam Mustapha, wannan na ɗazu na gani ka ɗaura kan cewa yana wajen biki ne ko? Har yanzu bai zo ba ne.
Bai zo ba.
Da Allah ya haƙuri, ya haƙuri, ya taimaka ya ceci mabiyansa, da Allah ya zo ya bayani.
Ya dakatar da biki haka ne, ya komo gida zai bayani.
Yawwa, ai abu ne mai muhimmanci na addini ne, kuma musamman kamar sallah kullum ana yin ta sau biyar, ya kamata ya haƙuri ya zo.
Gaskiya ne, bikin nan kuma ba dole ba ne sai ya
Kullum ba ana sallah ba adu ba sau biyar ba. Ba aikin hajji ba ne balle a ce da yawa ba su da kuɗi. Ba wai azumi ba ne balle a ce watan bai zo ba, zakka ba ne balle a ce wani ba shi da kuɗi. Sallah ne kullum sai an yi sau biyar.
Gaskiya ne.
Kuma a ce babu hujja, ya kamata ya haƙuri ya zo, ko kuma ya turo wani a madadinsa sai ya zo sai ya ba da amsa.
It's true. Gaskiya ne, mun gode maka, Allah saka da alheri.
Amma Buhari, na gani sun hau kawai sai maganganu suke yi suna ta
Eh, maganganu hagu hagu.
Ba shi ba ne hujja.
Gaskiya ne. Mun gode maka. Ga wani kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum salam Mustapha, barka da dare, kana magana da Suleiman daga Lagos State, Nigeria.
Malam Suleiman dan wa, bismillah, muna jin ka on Kibla FM.
Na ce ko da Allah zai sa wata rana a ɗauko mana musussuka, in ya zo alfarmar da muke roƙa da Allah a buɗe mana phone line, saboda akwai tambayoyin da damu mishi, ba zai zo ya karatu ko ya tashi ya tafi ba.
Mun gode maka, Allah saka da alheri. Yiwu ba su son surutu kawai mutum ka dan wa ya sa ana gwada kama da me haka yake wai na dai magana ita ta ce wuce. To ga wani kira kuma nan, mu doko kiran nan mu ji sauran kuma. Kuna dai ji. Kuna dai ji. Eh, ya sunan shi, mu dai mu duba ko malam Dan Gungu ya kare bikin nan. Bikin nan da ya ce yana bikin nan, abin ya shige wa mutane duhu. Ga magana da ya gaya mana batun yana wurin biki. Eh, ga abin da yake fada, ya ce yana wurin biki. Mutane kuma sun rasa su gane malam, kuma ana neman a adadin rakoyin sallah kajirin biki. Eh, haka kawai malam.
Alo?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka dai haƙuri, mu muna Fatakol ne wurin biki, muna Fatakol.
Mala ya haƙuri ya bani dai wani karatu kadan na sallan na Maghrib. Salamu alaikum. Malam, da Allah ka ba mu rakoyin sallan Maghrib da aka tashi raka uku. Malam ya gudu. Ya salam.
Wato ba gaskiya, ba gaskiya cikin shani, ba gaskiya. Bari mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fuad, kuna lafiya?
Lafiya kalau, ya sunanka?
Sunana Abdulaziz, ina kira daga Cote d'Ivoire.
To bismillah Malam Abdulaziz dan daga Ivory Coast.
Ok, Malam Fuad, Allah ya saka ma da alheri kuma shi ƙara ba ƙarin gwiwa na yaƙo waɗannan mutane da ke son su lalata mutane addini.
Amin. Amin ya Allah.
Yanzu Malam Fuad, yanzu kwana nawa Masussuka bai ba da amsa ba kenan in ba malamai ko me ake ce mishi sunan shi gashi Dan Gungu. Kenan in ba malamai masu karantar da kenan mutane za su yi kwanaki ba a sallah ko?
Eh, an ta yawa ana ta biki.
Tunda to ba amsa sallah, sallah ba ta. In ba sallah eske ina son gane eske akwai musulunci? Addinin ba shi ba. Ba shi ba. Wannan ya nuna cewa kenan dukkan su 'yan tatsi ne daga sallah, kenan ba sallah su.
Wani ya knocking shop the line. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, dan wanga kuma we connecting yana da matsalar network kenan. Har wa yau wai ina connect. To ya gyara networking shi ya sake kira. Ya gyara networking shi ya sake kira. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Mun sake ɗauko wannan kiran na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Barka dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Umar Sagir daga Abuja.
To Malam Umar, bismillah.
Muna ta jira mu ji shigowar Malam Usman Dan Gungu, amma har yanzu bai shigo ba.
Ina wurin biki kuma kuna su mana. A? Kuna su ai.
Eh to, ai muna ta abun nan ne. To ni ma akwai kamar yadda wanda ya sauka yake magana, ko da Masussuka ne zai zo, mu ma muna da namu tambayoyi da muke son a ƙara. In ana rikodin ne a sana wannan wanda zan faɗa.
No, wani ya buge ka danwa. Salamu alaikum. Oh, shi kuma ya yi shiru. Kiran suna bubbuge junansu yanzu. Wato kiran suna ta bugun junansu. Alright, mu doko wani kuma nan. Muka doke su suna wato. Wa alaikum salam danwa.
Fada, ina ga zan ce abun ya yanke.
Eh, bismillah.
To yanzu kenan duk masu sallah yanzu cikin hadisi ne suke sallah ko? Tunda dai ba wani amsa ga wannan.
Na'am.
Alamu haka ne shi ko.
Na'am, gaskiya ne.
Da haka abin da zan ce musu, mutane waɗannan su ji tsoron Allah. Eh, su ji tsoron Allah. Dan ɗazu akwai wani wanda ya zo nan ya ce wai an ce Dan Gungu ya tafi ya yi menene, ya so ya amshe shi. Kai mishi tambaya, yanzu wurin ya ba da amsa shi ma ya fara kwane-kwane.
Shi kasa.
Yana nuna ya kasa. Wai sai yana cewa ka kasa amsa. Kai da kai na tambaya, amma ka tambaya baka ba da amsa ba. Ka ce za ka ba da magariba cikin Alkur'ani, za ka ba da yadda ake su. Ka kasa badawa. Mutane waɗanga, Malam Fuadu, dai kawai dai su ji tsoron Allah zaca. Kuma a ci gaba da yaƙo waɗannan mutanen.
Mun gode maka dan Allah saka da alkhairi. Mun ji ko? Wai abin yana ba su mamaki ne. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Muhammad daga Maiduguri.
To Malam Muhammad, bismillah on Qibla FM.
Wuta, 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 wuta.
Wuta, haka ne. Na'am.
Ba zuwa gaya, ba zuwa gaya.
Babu zuwa gaya Qibla FM. Gaskiya ne.
Ni nace tunda malam ya je biki, nace ni ma ko tambaya na, da Allah tambaye shi mana ina ya samu zuwa biki ne.
Zuwa biki. Kaga yanzu ga in ya zo wannan tambayar da ku ba ku so kuna nasuwa ya ce ku nasu kuma kuna wannan tambaya. Ba ku nasu ba ne.
Mun nasu. In ba ku nasu ba, ya zai ba ku amsan nan? Mun ba shi wannan tambayar kana, mun ba wuta. Mun ba su wannan tambayar da. Masha Allah. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Mr. Fuad, barka da ni. Sunana Kamal daga Sokoto, Najeriya.
To, bismillah, Malam Kamal.
Mr. Fuad, ni dai na kira in yi godiya, Allah ya saka alheri, Allah ya karɓa ma ayyukan ka na alheri, ya yi muna kurakuran mu baki ɗaya.
Amin ya rab, amin. Mun gode, Malam Kamal. Mun gode. Ga wani kira kuma na, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mr. Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya sunan ka, danwa?
Sunana Muhammad.
Daga ina?
Daga Nigeria. Nigeria.
Nigeria. To bismillah, Malam Muhammad.
Na saurari tattaunawan da kuka yi da Malam Usman a wancan ranar da kuma wanda kuka yi da shi a wannan ranar da na bayan nan kai. So,
na muna ji.
Malam yadda yake magaya.
Muna ji.
Hello? Yawwa, gashi ya shigo Qibla FM a gaya, babu wani abu da ya iya yi. Sannan ai akwai abin da shi yake yawan faɗi a wurin karatun shi da yake yi.
Shi Malam Dan Gungu. Shi Malam Dan Gungu kenan. Oh, danwa, networking ka bai da ƙarfi. In kana ji mu, kace shi Malam Dan Gungu akwai abin da yake yawa gaya ma mutane almajiran shi wurin karatun shi, me yake faɗi musu?
Za ka ga akan maganan raka'o'i na sallah zai ce
Zai ce me? Oh, dan wada shi ka gyara network, ka sa ka restart, ka sake kira. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha, ina maka fatan alkhairi. Kana magana da Usman Abdullahi daga Plateau.
To, Malam Osman, bismillah on Qibla FM, dan wa.
To gaskiya Malam Fuad, ni ba wai ko wani abu ba ne ya kawo ni nan, na zo in maka fatan alkhairi ne. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rab. Amin, amin. Kuma Allah saka maka da alkhairi. Amin, amin, amin. Mun gode maka, dan uwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa ke kira?
Kana na dawo ne, network da matsala, amma na dawo.
Ta bismillah.
Yana daga maganganun da yake ma ɗaliban shi. Maganan da yake musu, zaka ji akan maganar raka'o'i na sallah. Zaka ji ya ce ai sallah tun lokacin Annabi Ibrahim. So yanda ake yin ta, kai ma ka taso kaga gidan ba a baya maka ba nufin kai ba, ina ma misali ne da yake magana.
Shi Malam Dan Gungu kenan.
Babanka ne a gurin shi kaga sallah, to haka sallah take. Sahabbai su ma sun gani a gurin Annabi, su kuma sahabban tabi'ai suka gani gare su dai har ya ba. Amma dai an gan shi ne Annabi ya yi shi practical. To kaga kuma in ya zama haka sun yi amfani da hadisi ai. Ka gani? So shine matsalar da ke faruwa. Shi yasa lokacin da shi Barista Sali ya yi challenge ɗin kai, ba za su iya kawo raka'a a Ƙur'ani ba, sai dai idan za su yi kame-kame ne. To shine kame-kamen da malam yake ya shigo kuma a gaya.
Malam Dan Gungu ya shigo a gaya, gaskiya ne. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum.
Ya sunan ka?
Salamu alaikum. Sunana Muhammad Sagir Mauriki.
To bismillah, yi magana.
Yawwa, na ce mu ma muna da tambayan da muke so a ba ma Malam Usman Ɗangungu ko Malam Yahaya Masussuka.
Muna ji.
Domin muna son mu samu fassarar wannan aya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wai wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Idan mutum ya yi sata, ko mace ko namiji, Allah ya ce a yanke hannun shi. To muna son mu san yanke hannun nan za a yanke gaba ɗaya ne ko farce ɗaya ne ko tun daga ina ne za a yanke? Muna son a fassara mana wannan aya don mu san in mutum ya yi satan ya za a yi mashi.
Mun gode maka. Eh, mun gode. Wannan tambaya na taba yi, amsa ba bayar ba. Isa kai mana haka kuma amsa ka baka samu. A baka samu. Ba za ka samu amsa ba kai kuma. Bari mu je mu ɗauko wani kira kuma a yanzu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ba'adu barka barka da yuni.
Barka, ya sunanka?
Abdulaziz Muhammad daga Cote d'Ivoire.
To, bismillah Abdulaziz.
To, muna maka fatan alkhairi, Fuad.
Godiya muke.
Ina so in ƙara bayani ne akan magana ɗan uwa da ya yi bayani akan cewa hujjojin Usman Dan Gungu da yake badawa ga mutanen shi. Na cewa ai sallah haka aka ruwaito ta tun daga sahabbai, tabi'ai har zuwa yau. To shi kuma wannan mi sunan shi? Kenan wancan namu riwaya maktuba, su kuma wannan ruwaya mar'iyya. Kenan dukan shi hadisi ne.
Hadisi ne.
Menene ma'ana hadisi? Ba da labari. In baka labari ga yadda manzan Allah ke yi, sawa'un a rubuce, sawa'un da baki, ai duka sunan shi ruwaya, ko ba shine ruwaya ba, Malam Fuad?
Shine.
Shine ruwaya na wane sahabi wane ya ba mu labari da baki ga yadda manzan Allah ke sallah. Sannan tun da abun ya yi nisa sai malumman mu suka rubuta saboda kada a mance da wani abu, domin ma kutiba qarra wa ma hufiza farra, duk abin da aka rubuta zai tabbata, wanda kuma aka hardace wata rana zai gudu, ko? Masu ba da labari da wanda aka rubuta da labarin da aka rubuta da labarin da aka aje a ƙwaƙwalwa, wane ne ya fi kusa akan a samu kuskure a ciki? Kaga ba shakka wanda aka rubuta shine ya kusa a samu, wanda aka hardace a ƙwaƙwalwa shine ya kusa a samu kuskure a ciki. Shi yasa sai aka rubuta wannan labarin, ga yadda sahabbai suka ga manzan Allah yayi, ga yadda sahabbai suka yi, ga manzan Allah yayi kaza, yayi kaza. In aka ce to ɓangaren sallah ka kawo ka ce an gani, to ɓangaren zakka nisabi, nisabin ka nau ba irin nau ba. Yaushe ne ake ya kai, wani adadi ne ya kamata a hidda zakka? In ka ce kowane da ƙarami da babba, sai a tambaye ka na hujja a cikin Qur'ani wadda ta nuna da ƙaramin kuɗi da babba ana hidda mai. In ka ce a
Wani ya knocking off the line dan wa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Mustafa, da barka da dare.
Barka ka dai dan waya, sunanka, daga na kake kira?
Kana tare da Usaini daga nan Algeria.
To Malam Hussein, bismillah.
Na ga topic da aka yi da ake zance bisa shi, shi ne nace zan dan tsoma baki na kaɗan.
Na bismillah, muna ji.
Shawara ce amma nake gani Mustapha, da wannan tsari da a ce ka taɓo shi ta ƙasa, sai ku hudda lokaci da zai samu dama shi ya zo ya biya ni, amma a haka gani nake kamar tozartawa ne, shi kuma ɗan adam yana da kima, bai kamata irin abubuwa wannan ba.
Yanzu an kai magana da mutum ka ina zuwa.
Ko ka gani?
A ina zazzewa, ai ka zo mu yi wasan wuta ne ni da kai, ko? Ka zo ne ka karɓi aikin nan ka amsa muna magana da ka faɗa. Ni ba zanwa, ni ban zo shawara ba, na zo ni a'a danwa Ni ji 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 ji, ni na zo wasan wuta ne fa, hujja niki ne, ba wanga magana kake faɗin ga wannan, ni baron duna ta wuta to kai yanzu nan ba bari ka amsa tambayan nan, tunda malamin ka na mishi tambayan nan, ka kuma matsayin ka almajiri ka ce ya kamata da ta ka samu da shi mun yi yanda za a yi.
saboda dan adam yana da daraja. Allah ya girma, Allah ya yan
Shi sa da na kira shi na mishi tambayar da na yi kuskure kenan, bai kamata yi tambayan nan ba. To kai da ka zo ga kai sallan Maghrib cikin wannan tafiya Qur'ani shi kadai da wasu ke kira yan kala katu yan tasini, kawo muna inda aka ce sallan Maghrib raka uku, kawo sallan Maghrib inda aka ce shi raka uku. Ba na so wannan duka, ni ji wannan duka ba na so, ban da interest. Abinda al'umma ke neman nan shi na ce ka yi, ba wanga magana da kake gaba duka na doki na je shi gefe na da shi. Abin da ke da muhimmanci nan, ka zo ne ka wato represent malaminka. Na ce ni da ka za mu yi wasan wuta, amsan nan da ya kasa bi bayanin ba, kai ka kawo shi mu san ka malama jiran ma ba kuna bin blindly ba ne, kuna da hujja, kawo amsan nan.
Yana da jikoki, yana da dangi, kenan bai kamata ba wani abu.
A'a, ban duka ba ruwa na danwa, ba mu amsan nan baka da shi ka dibiya ka kana da amsan da aka ba mu.
Wacce tambaya ta kake?
Sallan Maghrib, ina Allah ya ce sallan Maghrib a yi shi raka uku, kamar yadda malamanka suka ce we su suna da amsan nan, kai da kake bi wannan tafiyan nan, kawo sallan Maghrib raka uku Alkur'ani.
Mustapha, ka in baka amsa.
Ba da wani kafin ka bani amsa, bani amsan nan danwa. Ba na son wannan abin nan. Na ji Qur'ani littafi ne da yake yafi kowane littafi, amma ba ni raka uku.
Kai inda kake cewa can ka samu
A dan wa bai yawo. Kun ga inda duba, kaga yadda kake yin ga blind following kenan a turance. Kana bin ne idanunka rufe. In ba haka ba, abin da aka yi tambaya kan shi da kai kana ganka malamin ka sani, malamin ke gudu. Kai da ka zo nan, me ya kamata ka yi? She ka amsa. Shi yasa na ce muku dukkan ku ba ku da amsan nan. In kana da shi ka ba mu yanzu nan. Ina rakoyi guda Maghrib cikin Qur'ani?
Kaga su Buhari su Muslim babu wanda za a
Ka gani, ku sallame shi. To yanzu ga la ilaha illallah, wani lokaci tausayi wasu element haka suke bani. Za ga mutum ka sa wani rige kamar wani babban mutum akan gawo, amma kana bin abu ana maka tambaya baka da amsar shi. Ba ku jin kunya. Kai kai kai, ku duk wani daban. Ba su yawo a ga inda suke zuwa yanzu. Tambayoyin nan shin nan ba su son a yi batun tambayoyin nan. Ka zo kana wani magana, kana ka inda kake nan, maybe wannan kauyen ka nana yi haka nan, amma duniyar ilimi tambaya yana cikin abin da yake ya kamata ana yi. Ka ba ka yi wasan wutan, malamin ka bai yi. Kuka ce wasu su zo su yi wannan tafiya, suna tambayar ku na hujja, kuna guduwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Abubakar Muhammad mai lakabi da Ibnu Kasir daga Maiduguri, jihar Borno, Najeriya.
Bismillah on Kibla FM, muna jinka.
To Malam Fuadu, ni ba abin da zan ce sai dai in ma fatan alheri, ina maka addu'a da fatan alheri. Allah ya tsare ma gabanka da bayanka.
Amin ya
Wannan juhud da kake akan addinin musulunci ba kowa zai iya biyan ka ba, ba shi Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya, Allah kuma ya tsare ka, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka ma da alheri, ni shine fata na kawai.
Amin ya zaljala wal ikram. Mun gode maka dan Allah saka da alheri. Kun gan bayan Allah suka kiran suna magana, kana gane su. Ya zo ya yi magana mai kyau. Amma wancan ne ya zo malamin ka ya gudu bai yayi ba. Kai kuma kana bin blindly. Sai ka zo ka cece shi mana. Sai ka zo ka cece malamin ka. Kai ya illa ya salam, ba ka yi yawa, malamin ka bai yawa. Ba ka yi kwakwalwanka common sense ka san kaman yanzu menene shugabanci na yanzu? Kana batun shugabanci. Shugabanci na me? Menene shugabanci yanzu ga? Abin da aka ce ka zo a yin nan, ka gana yi, ba ya yi wannan abin nan. Sai ka zo kana batun shugabanci. Ni na gama ka kuma to hell, wannan shugabanci ni bai dame ni ba. Hujja gaskiya she dame mu. Kana batu wai shugaba, shugabanci me? Akwai shugabanci da ya kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi? Ba ka ga yadda manzo Allah ke ba da hujjoji masu haske domin yana kan gaskiya? To inda kamar malaminka ya bi koyarwar Rasulullah, kana gan kamar ya kasa samu amsa ya bayar? Ka use common sense ga kwakwalwanka. Duk tambayoyin da ake yi an yi ma Rasulullah. Shi yasa wasu kana musu tambayoyi suna da amsan da za su baka, domin me? Suna bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu addinin musulunci. Amma wanda kaga ya kasa bai yana ba da amsa, yana gudu, wannan yana gudu daga wato sako Rasulullah ne. In ba haka ba, su tambayoyin nan sauƙi mai shi ya samu maka amsa. Use common sense ka gane kwakwalwanka kawai. In ka apply ya nuna maka wannan maganar nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Ya sunanka, daga nake kira?
Ya sunana Bashir Ado, ina kira daga Zamfara State, Nigeria.
To bismillah Malam Bashir, kar wani zo buge ka. Kira na shigowa sosai.
To, masha Allah. Ni Mr. Fuad, abin da zan ce kawai, a Nigeria yanzu mun gane babu Kur'aniyun. Sai dai watakila kamar yadda wani malami ya ce akwai dai shaidaniyuns. Don ba shaidananci ba, wani irin addini ne ba shi da hujja? Babban malami ba yi da hujja, yaran malamai ba su da hujja, sai kame-kame.
Subhanallah.
Kaga wannan dai clearly, in ma akwai Kur'aniyun a duniya, to babu su a Najeriya. Kuma ɗan gungun ya tabbatar mana da haka. Ina ga yanzu sai mu rage musu tambaya, su dawo ma kawai su gaya mana Magrib ba magana.
Wani ya buge shi dan wanne sake kira. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Aminu alaikum salam, kana magana da Halilu Suleiman daga nan Zamfara.
Malam Halilu Suleiman, bismillah on Kibla FM dan wa.
Ina yi ma fatan alkhairi Mr. Fuadu, Ubangiji Allah saka ma da alkhairi, Allah biya ka da gidan aljanna Firdausi.
Amin ya Allah, dan wa, kai ma Allah ya maka haka.
To amin amin. Wai ni tambaya ta, shin wannan wanda ya je wurin biki har yanzu bai dawo bane bale ya zo hidda mabiyansa a duhu ne?
Yasa bikin ya fi sallar Magrib kenan. Kai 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 kai. Ka gani magana da yake faɗi wa kenan, bikin ya fi sallar Magrib. In ba haka ana batun ka zo ka kawo rakon sallar Magrib yadda za a yi shi daidai, ka tashi ka je wurin biki. Eh?
Ya kamata a ce ya dawo wurin bikin nan ya zo ya hidda mutane, ya zo ya hidda mabiyan shi daga duhu.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Malam Fuadu, duk wanda Allah ya taimake shi a wannan zamani, Allah ya daddake shi ya tsunduma shi a cikin tahiyar sunna, ya gode ma Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Kun ji dan waya za ba da contribution mai kyau. Ya ba da contribution mai kyau shi kuma. Kibla FM kuke sauraron mu. Suna na Fuad Umar. Wato ba mu son wani wasanni. Ba mu son games. Batun shugabanci kuma bai dame mu ba. Wani na nan ka ce ana neman a gane Ubangiji, a fahimtar da mutane abin da ya bada na sako bisa koyarwar Rasulullah, shine ba annabi. Shi ka ce ba ka karban nashi. Ka ce a kai ka zauna kai cikin dashi ka cicciro naka. Wannan kuma ka kasa. Ga ayan mutane da suka riƙa sako Rasulullah, ka ce wannan kuma su yi wurgi da shi, zo su zuba kansu gabanka. Su zuba kansu bayan ka, a aji maka kujera mai taushi ka zauna kai. Kana shan iska mai daɗi, kai shugaba ne. Shugabancin me? Shugabancin dan aka yi tambayoyi ba hujja? Shi ne mutane ke kallon yanzu, suna gan kaman amsoshin shi ke nuna kamar eh, abin da ake yi akwai dalili, akwai hujja. Amma sallar rakoyin sallah Maghrib raka uku inda Allah ya ce a yi shi karar Alkur'ani, da mutum ka ce a yi shi shi kadai, baka da shi. Azafar asar hudu hudu baka da shi. Isha'i hudu baka da shi. Fajir biyu baka da shi. Shugabancin me yanzu ga me ake yin nan? Yaran mutane suna farfadowa, suna kamar ganga games ne. Su kuma suna kan ba za su doki rayuwarsu su saya suna push wasu su zama su kuma ce su manyan malamai, su ma shugabanni ba ne. Suna yin kamar to hell with wannan abin nan, addinin su ya fi musu muhimmanci da su zo su push mutum wai ka zama shugaba, amma babu amsoshi. Salamu alaikum. Mun doki wani kira na ya dibe, ga wani kuma nan. Salamu alaikum. Networking shi, we connecting, we connecting. Iza kiran nan suna da difficult, wani lokacin suna bugin junansu. In haka ya faru kuma wani abu ne da yake ba mu da abin da za mu yi, mu yi shi dai mu ta dabara muna dokansu ɗaya bayan ɗaya. Wasu mutane ba su da haƙuri, mai shi shi na ga kama ko yanda shi dai a'a, in kana kira kamar da kake kira haka kuma kowa ke kira. In kiran ya shigo, in aka ɗauka an ɗauka, in ba ɗauka ba ka yi haƙuri. Suna da yawa. In gani da mun ɗauka duka muna baka dama ka yi magana. Haka ran da baka samu kuma ɗauka ba kuma ka san kaman ka kuma wannan jarabta ya same ka kenan. Ya salam. Wato amsoshin dai babu, babu. Kuma mun kusa mu kulle phone lines ɗin nan. Kowa dai ya shaida abin da yake ana ciki. Ana neman amsa, malam ka tashi ka je wurin biki. Mu je mu leka kuma mu leka malam wai ya je wurin biki o. Ai haƙuri, a wurin biki ana jiran an
Sau sau ana jiran sallah kuma malam ya tashi ya je wurin buki. An yi sassa ana jiran sallah, malam ya tashi ya je wurin buki. Eh? Mu sake ji maganan nan.
Alo?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka dai haƙuri, mu muna Fatakwal ne wurin biki. Muna Fatakwal.
Mala ya haƙuri, ya bani dai wani karatu kadan na sallan na Maghrib. Ku ji o, wai na wurin biki. Me?
Alo?
Malam Dangungu, Fuad Umar ne, na gajiya.
Ka dai haƙuri, mu muna Fatakwal ne wurin biki. Muna Fatakwal.
Mala ya haƙuri, ya bani dai wani karatu kadan na sallan na Maghrib. Salamu alaikum. Malam, da Allah ka ba mu rakoyin sallan Maghrib da aka tashi raka uku. Malam ya gudu. Malam ya gudu. Kuma ba za mu yadda ba shan ba da hujjojin nan. Wannan ba adalci ba ne. Ayan mutane aka kwaso su aka ce wasu zo su yi wannan abin da wannan fahimta, kaman abin da za su yi duka cikin Kur'ani shi zalla ne, maganar manzo Allah da aka rawaito da suka inganta wa yadda shi shara. Shi aka ce yanzu ku kawo yadda za a yi sallan na rakoyin, ko ku nuna inda Kur'ani shi ya nuna rakoyin nan, misali Maghrib, sallan Maghrib raka uku, azafar asar huɗu huɗu, isha'i huɗu, fajir biyu. Malam ya kasa, wato yana ta guduwa left right left right, yana guduwa. Domin malam ya san wannan duka yana yi, kuma kafin ya zo yana wanga kira zuwa yi batun Kur'ani zallan nan yana yi. Da ya zo kuma ya tara mutane kuma ya ce shine shugaba kan wannan sabon ƙungiya, bai canja yi wannan abin ba. Sai sa kan me wani abu ne sabo aka zo da shi yanzu ga mutane suka ce wa sun feel wato kamar an yaudare su ne domin su zo su tattaru around wani mai shi ce kamar shi leader ne, shi shugaba ne. Wadda abin da suke fahimta kenan, ba wani abu ne, an tattara su ne domin a yi shugabanci da su. Wa abin da suka fahimce kenan. To wannan kuma kaga mutane suka ce wai ta kaka ba su wannan fahimta, dare da rana na musu tambaya ba su da hujja. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Sagira Haya daga Azare, Bauchi State.
Bismillah on Qibla FM.
Daga farko Mustapha, ina addu'a Allah Ubangiji Allah ya taimake ka.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya dawo da kai akan wani aikin alkhairi.
Amin ya Allah, kai kuma Allah ya maka haka.
Ni Mustapha, abin da nake so in yi bayani akai shine su wannan mutanen yanzu kaddara idan wani wanda ba musulmi bai zo musulunta a hannunsu. Dole daga cikin ayyukan musulunci ce masa akwai sallah. To sai yanzu wace irin sallah za su koya masa kenan? To tunda magana ta gaskiya har ga Allah, da yawancin mabiyan nan nasu da ga irin sallar da suke ta hadisai da sauransu, sun zo sun ce musu wani hadisan gaba ɗaya ba su inganta ba, ma'ana sun rushe wannan sallar gabaki ɗaya, format na yadda hadisi ya kawo sun rushe ta. Kaga kenan za ana buƙatar su kawo musu nasu na cikin Kur'ani kuma ba su kawo ba. To kaga wannan wani irin yaudara ne.
Wani irin yaudara ne.
To kaga magana ta gaskiya har ga Allah, wannan mu dai kusan ma yanzu za a iya cewa dai tunda shi yanzu shi shugaban nasu wasu sukan ba ya zo ya ce akwai zai
Ah, Dan Gungu ne shugaban, shi ne shugaban duka, in ji wa.
Oh. Ok, shine gaba ɗaya ƙololuwa?
Shi ne shugaban duka, Dan Gungu wanda ya gudu ya je wurin bukin na shugaban duka kenan.
Kuma har yanzu bai dawo ba.
Bai dawo ba, wanga ko bikin aljanna ma ne ya kamata an kare.
A to wannan mutanen dai Mustapha Adu dai kawai mu fatan da dami Allah Ubangiji Allah shiri wanda su shirya a cikin su.
Amin, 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 amin. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna ji magana yi. Kuna ji magana. Gaskiya shi ɗaya ne. An mutum baka da gaskiya cikin abu, kagan kana kame kame kana irin wanga ababen gawo. Baka da gaskiya. Baka da gaskiya, baka da gaskiya. Bari mu doko kira guda biyar kuma sannan mu kulle phone lines.
Za mu ɗauko kira guda biyar. Bayan wannan kira guda biyar za mu kulle phone lines nan. Mu ba da wato daman a mutane masu sauraro ku yi alkalanci. Bisa sauran kira final call mu, calls guda biyar za mu ɗauka. Bayan wannan biyarin shi kenan. Wanda kuma kuka tun shigo aka doki kiranku, ku yi ƙoƙari ku ba wanda ba su samu sun shigo ba su kuma dama a doki kiransu. Domin kira guda biyar za mu ɗauka, bayan wannan ku yi alkalanci. Ku yi alkalanci. Amsan bai fitowa ba ku. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fuad Umar.
Dan waya, sunanka?
Abubakar Mamman daga Ghana.
Abubakar daga Ghana, bismillah Malam Abubakar.
Eh, da ina da wasu tambayoyi masu dummi yawa amma na fasa.
Ka fasa, me yasa ka fasa?
Don na san sun kasa. So na zo in ba su sawari kyauta. Su bari gurɓaten aƙidan nasu nan su komo kan sunna. A karatar da su Alƙur'ani da sunna.
Na'am.
A gwada musu farorin sallah da sunanuhu wa fada'iluha. Su zo mu zauna lafiya, mu gudu tare, mu tsira tare.
Masha Allah. Masha Allah.
Mu dai alhamdulillah muna alfahari da malaminmu Asadus Sunnah, iya zo kan Ibla FM bai taɓa kunyata mu ba. Tunda ba a taɓa a gefa mai wani tambaya bai ba da amsa. So saworin da nika ba su kenan.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Eh, dan wa Malam Abubakar. Yanzu sauran kira guda huɗu. Bayan wannan huɗu shi kenan mun kulle phone lines ɗin. Sauran kira guda huɗu. Bayan wannan hudun za mu kulle phone lines ɗin nan. Bayan wannan huɗu za mu kulle phone lines ɗin nan. Bayan wannan huɗu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai ka sani sun da na gajiya, ya iyali?
Mustapha, ai ina biye da ku kusan tun da minti 18 da aka fara.
Allah akbar. Eh, ka ji maganganu kenan, kuma ka ji inda aka je biki duka ka ji.
Ka san akwai wata magana da Bahaushe ke cewa mara gaskiya ko a gumi yake yi. Ka lura?
Na'am, wannan magana sai ka fasfasa shi domin mutane su fahimci.
Wato duk mutumin da bai take gaskiya ba, ka lura da kyau ka gani.
Na'am.
Duk wanda muka saba da su a fahimta, damar da muke ba ɗalibanmu ko a wajen karantarmu, duk abin da ba su gane ba su tambaya, ba sa ba ɗalibansu wannan dama.
Gaskiya ne.
Me yasa ɗaliban sunna suke da cikakken 'yanci ta fuskar addini wajen tambayar malamansu cewa su ba su dalili? Saboda asalan so suke su zama bayan Allah ba bayan su ba.
Gaskiya ne.
Su kuma ragowar malaman bautar da mutanen suke so su yi, ba so suke su ɗora su akan layi na bautar Allah. Wannan dalilin yasa kullum ina faɗa mutane kar su yi mamaki don sun ga an haɗa kai ana yaƙar Ahlus Sunna, ba abun mamaki ba. So yanzu cikin maganganun da ɗan uwa ya Mustapha, yanzu kaga a maganan ɗan gungu da ka zo ka kunna, ai kaga abin zai ba mutane mamaki ko?
Gaskiya ne.
Wanda ka sauke shi yana cewa wai ya kamata ka mutunta shi, ka yi wa ka shi fa zagin, yana zagin malamai a wajen karanta shi.
Ka gani ko?
Yana iya kallon al-Imam al-Bukhari ya ce mai dan iska matsiya.
Subhanallah.
Wa'annan malaman hadisin da ka sani sun wa mutane, sun wa addinin musulunci da to abin da suke wadaran mutane yanzu, kowa ya san akwai ƙur'anin da in ka karanta sai a ce da wata ruwaya kake karantawa.
Kana karantawa da Hafsu ko Warshu ne? Shin jingina cewa ruwayan Warshu ko Hafsu sai ya nuna cewa maganganun na Hafsu ne ko na Allah ne? Amma me yasa ake cewa wannan ko a ce ƙira'a Warshu ko a ce ƙira'a Hafsu? To kazalika nafsu yadda can ake jingina abun zuwa gare su tare da ba maganar su ba ne, haka dan an ce Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, ba yana nuna cewa maganganun su ba ne suka rubuta a ciki, domin ka san da wannan suke ruɗar jahilai. Shin maganganun da ke cikin Bukhari ko Muslim ko ragowar littattafan, shin cewa suka yi maganganun su ne, ko yadda suka ce an gani ta fuskar aiki har sallah ta zo ta wannan hanyar mu ma har abin ya zo mana? Yanzu kaga sannan magana ta biyu, masussuka yana zuwa maulidi. In za ka ba shi aljanna da makullinta ka ce ya nuna maka ayar da ta ce a je maulidi, dan Allah zai baka?
A bai da shi.
Kaga bai da shi. Dama da yake son zuciya ne. Su wannan matsalar ta sallah da wasu abubuwa, wallahi na so in samu lokaci mu ƙara faɗaɗa bayanin musabu'at. Kuma insha Allah tunda na fahimci yana daga cikin matsalar da ke ba su wahala. To hatta hadisan da suke cewa ba inda annabi ya ce ai sallah kaza ko ai kaza, wallahi duk za mu zo mu kawo da umarnin da adadin rakawo'in da komai da komai, don su san cewa da gaske manzon Allah ya yi bayanin addini a shekara 23. Akwai maganar da wani ɗan uwa ya ce ruwaya akwai ta gani dama akwai ta rubutu. Haka ne, ba suna cewa sallah haka ta zo ba tun daga annabi yayi, ai kaga an kiyaye ne ta hanyar ana gani yana yi ko? To a lokacin da kuma aka ga yayi aka kiyaye aikin, wasu sun kiyaye ganin, wasu kuma sun kiyaye rubutun yadda annabi ya sallah a rubuce. Sai suka ce sun yadda da ganin har ya ƙaraso zuwa gare su tun daga can, amma abin da aka rubuta kuma yadda annabi ya sallan a haka ba su yadda ba da na rubutu. Musafar, ko ka san cewa asali su Larabawa a farko sun fi dogara da haddace ilimi sama da rubutawa? Akwai dalili guda huɗu, Mustapha, da yasa tun farko kaga Allah ya sa sahabban annabi kaso 90 cikin 100 Larabawa ne. Ka san hikiman haka? To bari faɗa maka dalili guda huɗu. Na farko, Larabawa wasu irin mutane ne, Mustapha, waɗanda tun duk yadda ka gansu a lalace a jahiliya, kuma Allah ya faɗa cewa ko da aiko annabi suna cikin ɓata mabayyani. Mustapha, ko ka san cewa ba sa yin ƙarya? Za su iya maka zina, za a iya yin tata a shagiya, a yi faɗa akan ƙabilanci, a yi duk rigimar da za a yi. Amma wallahi Balarabe yana ganin abin kunya ya ƙare na ƙarshe a ce an taɓa ruwaituwa ya ƙarya, ko da ko babu addini a lokacin. To wanda babu addini bai iya yin ƙarya ba, dan Allah Mustapha, da addini ne zo zai ƙarya?
Ba zai yi ba.
Kaga ba zai yi ba. To wannan shine dalili na farko. Shi yasa in ka tafi Bukhari hadisi na 7, kitabu Bad'ul Wahayi, hadisin da yake magana akan abin da ya shafi Hirakal. Lokacin Abu Sufyan yana ba musulmi bai musulunta ba. Abdullahi dan Abbas yana ba da labari cewa wato Abu Sufyan bin Harbin ya faɗa mai cewa anna Hirakal arsala ilaihi fi rakabin min Quraish wa kanu tijaran bi Sham. Ya aika ma Abu Sufyan a cikin ayari na Quraisha lokacin da suka tafi harkar kasuwanci a ƙasar Sham. Fil muddati allati kana Rasulullahi maddan fiha Aba Sufyan wa kuffar Quraish, lokacin da aka samu yarjejeniya ta tsagaita wuta babu yaƙi, shi su Abu Sufyan suka tashi suka tafi ƙasar Sham kasuwanci. Fa atawhu wa hum bi Iliya, sai suka zo suka samu mutum a wannan wurin, sunan guri ne. Fada'ahum fi majlisi, sai sarkin ya sa aka kira su. Wa hawlahu uzama'ur Rum, gefen sarkin akwai manya-manya na ragowar masu mulki na ƙasar Rum. Sai Kuma ya kira mai translation wanda zai fassara, tunda shi bai jin Larabci sarkin. Da ya aika su Abu Sufyan suka zo, sai kuma ya kira wanda yana jin Larabci, in sun yi magana a fassara mai su Abu Sufyan suka ce. Faqala, sai ya ce musu: ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yazumu annahu nabiyyun? A cikin kuwa ke da alaka ta fuskar yan uwantaka dangane da mutumin nan da ya zo ce shi annabi ne? Faqala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan sai ce: fa qultu ana aqrabuhum nasaban. Yace duk mutanen da kake gani na fi su kusanci da manzon Allah. Faqala, sai shi sarkin ya ce: udnuhu, to ku kusanto da shi, minni, wa qarribu ashabahu faj'aluhum inda zahari. Ku kawo shi kusa da ni, sannan mutanen shi da ya sa a baya ya zo da su, to su kuma ku ajiye su a baya. Sun maƙala liturjumani, sannan sai ce wa mai fassara, mai translation, ya ce: kullahum, ka ce ma. Kaga shi yanzu Abu Sufyan tun da yana gaba, mutanen da ya zo da su, su suna bayan shi. Ko tambayar su aka yi wajen ba da amsa, in za su yi ishara su ce eh ko a'a, shi Abu Sufyan tun da yana gaba ba zai ga mai suka ce ba. Sai ya ce: to kullahum, ka ce musu, inni sa'ilun an hadar rajul, zan tambaye su dangane da wannan mutum, zan tambaye shi. Fa in kazaba ni, in ya min ƙarya, fa kadibuhu, ku yi ishara ku nuna cewa tambayar da aka mai daban, amsar da ya bayar daban, ƙarya yake. To a lokacin ne Abu Sufyan yake: fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, laulal haya'u, ba dan kunya ba, min an ya asiru alayya kadiban, tarihi ya ruwaito na taɓa yin ƙarya, da kazabtu anhu, a lokacin da na manzon Allah ƙarya. Musaba lokacin fa bai musulunta ba. Amma yana jin cewa tarihi ya ruwaito ya taɓa yin ƙarya, an yi abin kunya na ƙarshe. Ka ji dalili na ɗaya? Dalili na biyu, mutane ne masu jarumta ta ƙarshe. Abin da bai kai ya kawo ma sai a ɗauki lokaci ana faɗa. To wanda ke maka faɗa mara dalili, da Allah ran da mai faɗa mai dalili ya samu, ya kake ganin za a yi?
Ranar ma za su yi mafada.
To shi yasa kaga wajen ɗaukan addinin Allah su kai shi gabas da yamma sai bai yi wa sahabbai wahala ba. Dan mutane ne da suke faɗa mara dalili ma, sai kuma ga mai dalili ya zo. Sannan abu na uku, musaba mutane ne.